Peter Obi ba zai shiga zaɓen fidda gwani na kuɗi ba, martanin magoya bayan Peter Obi ga Atiku Abubakar. Tirƙashi, magoya bayan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Peter Obi sun yi wa Atiku Abubakar raddi game da kalamansa na ba zai janye wa wani ɗan takara ba a fafutukar samun tikitin takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ADC ba. A cewar su, ɗan takararsu ba zai zama cikin 'yan siyasar sayan ƙuri'un masu zaɓen fidda gwani ba. Da yake magana jaridar Punch, coordinator ƙungiyar magoya bayan Obi na ƙasa, Dr. Yunusa Tanko, ya ce tsarin siyasar Peter Obi ya sha bamban da na saura da ke amfani da kuɗi a siyasa. Kazalika ya ce ya ji daɗi da Atiku ya bayyana abin da ke a zuciyarsa wanda za su iya kafa hujja da shi, amma Peter Obi zai kawo sauyi a tsarin siyasar Najeriya. Haka zalika za ku cewa wani mutum ya rasa ransa a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a wani wurin haƙar ma'adanai a ƙauyen Kokamba cikin yankin Magami na ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Shaidun gani da ido sun ce lamarin ya faru ne a ranar Laraba da misalin ƙarfe 1:30 na rana, inda maharan suka buɗe wuta kan masu haƙar ma'adanai babu ƙaƙƙautawa kafin su tsere zuwa dajin da ke kusa da su. Jaridar The Guardian ta rawaito cewa rahotanni sun nuna cewa an hango fitaccen ɗan wato bindigan nan wanda ya shahara a jihar Zamfara a dajin Kalagi da ke yankin Kashema a gabashin Kagara, jihar Zamfara. Wani mazaunin yankin ma mai suna Abubakar Ibrahim ya bayyana cewa an kai gawar mamacin wani ƙauye da ke kusa, lamarin da ya jefa jama'a cikin tsoro da fargabar yiwuwar mayar da martani kan al'ummar Fulani.